Yadda za ka yi free unlimited browsing a layinka na Airtel. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku yi free unlimited browsing da Airtel. Saboda haka muna roƙon ku ‘yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon ya burge shi. A yadda za ka je ka yi download ɗin application ɗin da kuma file ɗin da za ka yi amfani da shi shine kamar haka. Sannan za mu ajiye muku link na application ɗin a description, sai ku je ku yi downloading na application ɗin da file ɗin duka. Da zarar ka taɓa description, zai buɗe maka wannan fuskar a nan kamar haka. To, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan link ɗin, gashi nan, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi, za ka jira zai buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai kawo ka website. Za ka tsaya ka karanta wannan kamar yadda kuke gani. Da zarar ka zo, abin da za ka yi shine za ka ga ya nuno maka ga application downloading kamar haka, sannan ga file downloading a nan wajen. To, abin da za ka yi shine kai tsaye za ka zo ka taɓa abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa application, zai kai ka inda za ka yi download na application. Sannan za ka zo ka taɓa files, zai kai ka yadda za ka ɗauko file ɗin ka yi downloading ɗin shi. Da zarar ka download ɗin file, ka install na application ɗin a wayarka, ka sauke, to abin da za ka yi shine sai ka dawo. To, kamar yadda kuke gani, ga application ɗinmu nan mun riga mun yi downloading ɗinsa. Sannan kuma mun yi downloading ɗin file ɗin a cikin wayarmu. Idan kuka duba, wannan shine application ɗinmu nan, za mu buɗe shi kamar haka. Da zarar ka buɗe shi, abin da za ka yi shine zai nuno maka wannan fuskar kamar haka. Kawai kai tsaye za ka taɓa later. Bayan ka taɓa later, abin da za ka yi shine za ka zo, bayan ka taɓa later, sannan zai nuno maka wannan option ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan za ka gan shi a kashe, kai tsaye sai ka taɓa shi, sai ka kunna shi. Da zarar ka kunna shi, za ka zo ka yi exporting na wannan file ɗin. Idan za ka yi exporting na wannan file ɗin, abin da za ka yi kai tsaye, za ka zo daga sama nan, za ka ga wannan alamar madannai guda uku, za ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, da zarar ka taɓa, zai buɗe ma wannan fuskar. Abin da za ka yi kawai, za ka taɓa import. Kawai sai ka taɓa import. Da zarar ka taɓa import, kai tsaye zai kawo ka, za ka je, zai kawo ka kan wayarka. Za ka je ka nemi inda ka yi ajiye download ɗinka. To, already ni a downloading na ajiye shi kamar yadda kuke gani, ga downloading ɗina. Kai tsaye zan taɓa folder download. Kamar yadda kuke gani, bayan na taɓa folder download, ga file ɗina nan, gashi nan file ɗina nan a downloading kamar yadda kuke gani. Gashi nan za ku ga da wasu rubutu, ƙarshen shi kuma akwai .hat, shine file ɗin. To, kawai kai tsaye sai na yi import nashi, sai na taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya importing. Idan kuka duba nan, za ku kalla gashi nan ya nuno Airtel, ya nuno alamar Nigeria Unlimited Fast Server. To, kai tsaye da zarar ka taɓa, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa start. To, da zarar ka taɓa start, zai nuno maka bidiyo haka na talla. To, abin da za ka yi shine za ka kalli wannan bidiyon, sannan kar ka yi skipping ɗin wannan bidiyon. Za ka jira bayan bidiyon ya gama, bayan tallan ya gama.
So, you have a cool idea, but maybe you don't know what to do with it.
Kamar yadda kuke gani, za ka jira 'yan sakanni ne kawai bidiyon.
First things first, You need a website.
Sai ka danna close, sai ka danna waiting. Kamar yadda kuke gani, haka haka duk bidiyon da ka kalla za su dinga ƙara maka time, sannan za su iya baka awa 5, awa 10, duk awannin da kake so za ka tara. Sannan za ka yi unlimited browsing da Airtel idan kana so. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.
Hey, you want to tell?
A yanzu idan ku duba ga nan bidiyon nan already, za mu jira shi ya gama.
It matters who you travel with.
Kamar yadda kuke gani, ga bidiyon nan ya gama. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan bayan mun kammala kallon bidiyon ya nuna mana OK. A nan wajen abin da za ka yi shine za ka taɓa OK. Idan kuka duba, ga shi nan yanzu sun ba mu 5 hours a nan wajen. Ga shi nan 5 hours, kuma ga network ɗinmu nan yayi connecting. To kai tsaye za mu je mu yi browsing ɗinmu, za mu je mu yi shiga duk abin da muke so mu yi. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.